إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwan musulmi masu sauraronmu kusa da nesa, da waɗanda suke sauraronmu suke kallon mu kai tsaye, da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta hanyoyin na'urorin yaɗa bayanai na zamani. Yanzu da muke magana kwatankwacin ƙarfe 8 ne da minti 20 na daren 24 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1428, kuma daren Litinin, wanda ya daidai da 2 ga watan Disamba shekara ta 2007. Yan uwa musulmi, ga mu a tsaye a number 41 Maje Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Za mu gabatar da wani shahararre ko kuma gagarumin wa'azi da muka sa mishi take da cewa ilimi rayuwar ɗan adam. Wannan wa'azi zai zo a bisa tsari ne na jeren giyar darussa masu ainihin yawa ƙwarai da gaske, ba don komai ba saboda muhimmancin abubuwan da muke so mu tattauna. Kuma kamar yadda za a zo a ji a cikin wannan wa'azi namu, harka ta ilimi ba harka ce wadda yake za a ce a ainihin wato ci ta dare ɗaya a tashi a watse ba. Domin yana daga cikin tsari wanda za mu tattauna a yau shine ƙoƙarin yadda mai gabatar da karatu ko wa'azi ko lacca zai yi taka tsantsan game da lokutan shi don kai ya gundurar ko ya gajiyar da jama'a. Don haka in Allah Maɗaukakin Sarki ya so, ƙarfe 10 daidai za mu ainihin tsaya da wa'azin, sai mu yi amfani da 'yan mintuna kaɗan domin amsa tambayoyi. Wato dai ba za mu wuce ƙarfe 10:30 ba insha Allah. Sannan gobe za mu ci gaba da wannan wa'azi insha Allahu ta'ala. To kuma babu abin da aka san zai faru dangane da abin da zai biyo baya sai Allah Maɗaukakin Sarki. Abin da muke fata shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana alheri. Jama'an musulmi, wannan lacca ta yi daidai da a gabatar da ita a wannan lokaci, kuma ta dace a gabatar da ita a wannan ƙasa tamu mai suna ƙasar Zakzak, wadda Yahudawan mulkin mallaka wai suka mai mana da ita Zazzau. Wannan ƙasa ƙasar sarki ce daga cikin sarakunan musulunci waɗanda suka assasa cibiyar yaɗa ilimi a wannan ainihin ƙasa ta Zakzak. Dattijo, babban malami, mutumin kirki, malamin sunna, malamin hadisi da fiƙihu, malamin tauhidi, shine Sarkin Zazzau Jatau. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Yana daga cikin lokutan da muke fata wata rana domin mu tunatar da 'yan uwanmu zage-zage dangane da asalinmu da kuma matsayinmu, daga ina muka taso, a ina muke, ina za mu je game da harkar ilimi. Wato ita wannan ƙasa tamu ta Zakzak ba abin da ya kafa ta sai ilimi. Mu zage-zage ba 'yan kasuwa ba ne, ba kuma manoma ba ne. Babu wani abu da ya karɓe mu gaba ɗaya, ma'ana babu wani abu da yake kan gidanmu sai ilimi. Don haka wannan lacca ko kuma wannan wa'azi yana da alaƙoƙi da junan shi. Da na ce ilimi rayuwar ɗan adam, wato ɗan adam kaɗai zai iya rayuwa ne da ilimi, kuma ɗan adam zai mutu sadda aka ce babu ilimi, kuma mutuwar da ta fi mutuwar rai, domin mutuwa ce da Bahaushe ke kiranta ƙiƙam. Idan Bahaushe ya ce ƙiƙam, Wato ga ka matacce gam amma kuma da rai, shine jahili kenan, kasgi, baƙin jahili. To wannan shine ake cewa yayi mutuwar ƙiƙam. Gashi dai yana ci, yana sha, yana jima'i, yana haihuwa, amma kuma matacce ne. Mawaƙi ya ce, "Aljahiluna mauta qabla mautihim." Jahilai tun kafin su mutu matattu ne. Wal'alimuna, su ko masu ilimi fa ahya, wa in matu fa ahya, ko da sun rasu to ainihin rayayyu ne. Jama'ar musulmi, wannan ƙasar tamu, kamar yadda na faɗi, akwai wata al'ada da na san Fulani sun shahara da ita, shine sai a ce ai dabba kaza kan gidan su wane ce. To abin da nake nufi shine mu 'yan adam babu wani abu da yake kan gidanmu sai ilimi. Sannan kuma a cikin 'yan adam, bil akhas mutanen ƙasar Zakzak, babu wani abu da ya karɓe su ya zama kan gidansu sai ilimi. Don haka duk bazazzagin da ya ce ba zai ainihin raya wannan kan gidansu ba, to za ka ga kuma duk harkar da ya kama ba ta karɓe shi ba. Ku duba jama'a, kasuwanci bai karɓi mutanen ƙasar Zazzau ba, noma bai karɓe su ba. Har yau wani abu ya gagare shahara a wannan ƙasar sai me? Sai ilimi. A gwada mana a yi, ko kasuwar duniya za a gina a wannan ƙasar ba za ta karɓu ba. Ba wai baki muke mata ba. Amma a gina makaranta ko 'yan yaya, sai ka ji Allah ya zuba mata albarka. Wannan shine hasken tsarkin zuciya da ke cikin zuciyar mutumin da ya assasa wannan jami'a. Na ce wannan jami'a, ina nufin ƙasar Zakzak ita kanta jami'a ce, ba wai Ahmadu Bello ba. Ahmadu Bello faculty ce a wannan ƙasar. Ina fatan mun gane. Sarkin Zazzau Jatau babban malami ne na hadisi da tauhidi da fiƙihu. Ya ƙware da ilimin hisabi, kuma ya ƙware game da al'amarin da ya shafi ilimi na tauhidi. Wannan sarki asalin shi Bafulatani ne. Sai mun zo sadda za mu yi cikakken tarihin shi, za ka ji yadda aka yi karatu da irin yadda ya taso. Mutum ne bawan Allah salihi, ɗaya daga cikin bayin Allah waɗanda ake kyautata musu zaton suna daga cikin manya-manyan waliyan Allah, domin yana daga cikin mujabud da'awa. Idan Sarkin Zazzau ya maka addu'a, kowace iri ce, da ikon Allah sai Allah ya karɓa. Ko mugunya addu'a ce, sai dai malaman tarihi suka ce ba ma ya yin muguwa addu'a saboda haƙuri. In aka cushe shi, madadin ya muguwa addu'ar sai juya ta ta zama ta alheri ko kuma ya yi shiru. Kamar yadda hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda duk yadda da Allah da ranar lahira to ya faɗa alheri, in ko ba haka ba to ya yi shiru. Wannan bawan Allah aka ce ba a taɓa tsintar wata mugunyar kalma ko wata mugunyar addu'a ga wani ga musulmi daga ainihin bakin shi ba. Allah ya gafarta mishi. Malami ne, Allah ya bashi sarauta. Yana cikin sarautar sai ya ji labarin wani malami Basakkwace ɗan uwan shi Bafulatani ya bayyana, shine Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Yana wa'azi, yana karantar da mutane tauhidi, yana koyar da su Alƙur'ani da sunna, yana cewa a bar bid'a, a dawo kan hanyar da malaman farko suka bari a kai. Amma sai ya samu labari abin da ya, kamar yadda yake faɗi da kanshi, ya ce sai abin ya gigita shi yayin da ya ji wai mai irin wannan da'awar ake ƙaryatawa, wai mai irin wannan da'awar ake faɗa da shi. Sai ya kaico da waɗanda ke faɗa da shi, yayin da shi kuwa sai ya ba da gaskiya a cikin da'awar, ya ce dama mu akan haka muke. Don haka duk wani Bazazzagi ya saurara ya ji, bid'a ba ta karɓe shi ba, kuma ba kan gidansu ba ce. Shirka ba ta karɓe shi ba, kuma ba kan gidansu ba ce. Hadisan ƙarya ba su karɓe shi ba, kuma ba kan gidansu ba ce. Jahilci bai karɓe shi ba, kuma ba kan gidansu ba ne. Sarkin Zazzau Jatau sai ya rubuta takarda zuwa ga Ɗan Fodiyo, yana bayyana farin ciki da bayyanar Ɗan Fodiyo, da kuma nuna mara goyon baya akan wannan da'awar, da kuma nuna shi da jama'a shi dama su akan haka suke. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su da ya bayyana wannan da'awar a hannun wani bawa daga cikin bayin Allah, don haka tafiyar ɗaya ce. Jama'ar musulmi, wannan shine dalilin da ya sa Shehu Usmanu Ya naɗo gayyar malamai iri-iri, nau'i-nau'i, da manya-manyan littattafai ɗibga-ɗibga. Aka turo su ƙasar Zazzau cewa to a zo a mara wannan bawan Allah a ci gaba da harkar da'awa. Don haka duk sarakunan ƙasa Hausa kakaf babu wanda bai faɗa da Ɗan Fodiyo ba sai Sarkin Zazzau Jatau. Dukansu sai da suka yi faɗa da shi, sai da suka zage shi, sai da suka la'ance shi, kuma sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya karya mulkinsu. Kai, Sarkin Kano na wannan lokaci ta kai ma da aka kai mishi takarda daga Ɗan Fodiyo cewa ga Ɗan Fodiyo ya bayyana yana kira zuwa ga ainihin sunna, wato addinin da Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wato da ya dubi takardar sai zinduma ashar, ya yayyaga ta. Sai Ɗan Fodiyo ya mai addu'a irin addu'ar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani baƙin bamaguje mai suna Kisra na ƙasar Farisa. Yayin da Manzon Allah ya aika mai da takarda yana kiran shi zuwa ga addinin Musulunci, shi ma sai ya yaga takardar ya ashariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mishi addu'a. Sa'an nan kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai baki, ya ce, "Ala mazzaƙallahu mulkahu kama mazzaƙa risalati." Ya Allah, ka yayyaga mulkin shi kamar yadda ka ainihin yayya, kamar yadda ya yayyaga takardata. Jama'a, Allah ya karɓi wannan addu'ar. Domin ƙasar Farisa, jama'a, ta fi Tarayyar Soviet wadda ta rushe faɗi da girma. Ƙasar Farisa ta fi tarayyar manya-manyan jihohi na Amerika a yau. Don Amerika, jama'a, ba ƙasa ɗaya ba ce, ƙasashe ne ɗibga-ɗibga masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin Amerika. Don haka ake ce mata United States of America, wato tarayya ko gamayyar ƙasashe waɗanda su suka haɗu ake kiransu ainihin America. Idan jama'a sun fahimci wannan bayanin nawa da kyau da nake gabatarwa, sai a gane ƙasar Farisa ƙatuwar ƙasa ce mai girma irin wannan. Amma da sarkin ya yaga takardar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah ya yi mishi wannan irin addu'a, ya ce Allah ya kyakketa mulkin shi. Jama'a, ƙasar Farisa sai da ta gutsu-gutsu ta rage, yanzu babu abin da aka sani da ƙasar Farisa sai ƙasar Iran ta yanzu. Wanda in ka ɗauki ƙasar Iran a yanzu ka tsoma ta a cikin ƙasar Farisa ta da, to kamar a ce ƙwayar ido ce ga jiki. Ƙwayar ido a jiki ɓangarori nawa ta mamaye? Ɗan ɓangare kaɗan ne ta mamaye na daga ɓangarorin jiki. To sai Allah ya kacaccala mulkin. Wasu ɓangarorin suka koma suka zama masu cin gashin kansu, wasu ɓangarorin suka koma suka ainihin zama ƙarƙashin wasu manya-manyan ƙasashen. Ma'ana, ƙasar Farisa dai ta kace-kace ta lalace saboda wannan addu'a da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai baki, ya ce, "Idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu." In wannan Kisra ya mutu, ba za a sake samun Kisra ba bayan shi har abada. Har abada ba za a sake samun wani sarki da za a naɗa mai kambin sarauta da za a kira shi Kisra a ƙasar Farisa ba. Yau ai ba ƙasar Farisa ma, ƙasar Farisa ma ta watse. Don haka Sarkin Kano a wannan lokacin da ya keta takardar Ɗan Fodiyo, sai Shehu Ɗan Fodiyo ya mishi wannan addu'a, ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya lalata mulkin shi, Allah ya wulaƙanta mulkin shi. Wanda a wannan lokaci ko da littafin da wani babban malami mutumin ƙasar Kano ya rubuta mai suna Kano ta Dabo Cigari na Alhaji Abubakar Dokaci, ya ce a wannan lokaci an samu wani yaro kullum gari ya waye sai ya riƙo risalar shi cikin fiƙihun Malikiya, ya riƙo zai wuce zai tafi makaranta. Shi kuma sarkin da ke kan gadon sarauta, bokayen shi sun mai bugun ƙasa, sun gaya mai cewa wanda duk ya fito kuka haɗu haɗuwar farko bayan fitowar ka fada, to shi zai gaje ka a mulki. Sai da ya haɗa kwana 3, in gari ya waye, in ya fito da safe, yana fitowa sai ga wani ɗan yaro mai suna Abdullahi Bafulatani, sai gan shi da risala, sai wuce. Kwana na ɗaya, kwana na biyu, kwana na uku, sai ya kira shi ya gargaɗe shi, ya ce, "A hir, aka sake wucewa ta gaban fada." Yaro ya ce, "Ranka ya daɗe, na ji." Kashe gari sai sarki ya sammako, sai zauna bayan fada. Yana dawowa bayan fada kuma yaro ya kauce wa dokar jiya ko? Yana dawowa sai ya wuce, sai suka haɗu. Nan ma kwana 3 haka, ran na uku ya mishi gargaɗi.
Yadda waɗannan 'yan tsubbu nashi suka faɗa mishi cewa yaron da za ka fara gani in ka yi asubanci ka fito ko ka yi sammako ka fito shi zai gaje ka, haka abin ya faru. Aka samu Abdullahi shine sarkin Kano na farko daga cikin sarakunan Fulani na ƙasar Kano. Na yi maka ishara ka koma ka karanta littafin Kano ta Dabo Cigari. Wannan littafi da Hausar boko aka rubuta shi, kuma maɗaba'ar Gaskiya Corporation da ke nan Zariya su suka buga shi. Allah ya taimake mu. Idan jama'a sun gane wannan da kyau, sai mu gane ashe yana daga cikin tarfawa garinmu nono da Allah ya yi mu mutanen wannan ƙasa ta Zazzau, shine da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu tun farko sai ba mu sarki malami, sarki mai tauhidi, sarki mai tsarkin zuciya, sarki mai tsoron Allah. Da ya ji gaskiya ta bayyana a wurin wani sai bai yi hassada ba, sai ce gaskiya ce. Wannan yadda da gaskiyar, jama'a, ita ce farkon tarihin zaman ƙasar Zazzau da ake cewa Zaria birnin ilimi. In ka shiga cikin Zaria za ka samu Babarbare, amma malami ne. Za ka je ka ga Banufe, malami ne. Za ka je ka ga Bayarabe, malami ne. Za ka ga Ibira, malami ne. Ka je ka ga Bahaushe, malami. Ka je ka ga Bafulatani, malami. Kusan duk wani nau'i na ƙabila sai ka ga malami a cikinsu a cikin Zaria. Kuma wani abin mamaki, me ya zo? Shi ma fa ya zo koyan karatu ne, amma daga nan sai ya narke, shi ma ya zama Bazazzagi. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Don haka shiga cikin Zaria ka gani. Abu na biyu, sakamakon waccan albarkar, jama'a, duk wani gida da ka kewaya a cikin ƙwaryar garin Zaria kakaf, ban rage ko ƙwaya ɗaya ba. Wannan binciken tun fiye da shekara 60 aka yi shi, kuma haka yake har yau, ba a gano kuskuren shi ba. Duk wani gida da ka gani a Zaria, in ba malami akwai alkali. In ba haka ba malami ne ya kafa shi, in ba haka ba alkali ne ya kafa shi bisal salashi. Babu wani gida da wani kasurgumin jahili ya je sai fili ya kafa. Babu wani gida da za a samu wani manomi ne je kafa ko wani ɗan kasuwa ne. A'a, asali za ka ga kufen gidan malami ne ko alkali. In ba haka ba to akwai malami gidan ko alkali a yanzu, ko kuma a tarihin gidan an samu malami ko alkali. Ku je ku bincika cikin garin Zaria, ƙasar Zazzau kenan. Albarkar yadda da gaskiya da riko da sunna da marawa mutanen gaskiya baya da Sarkin Zazzau Jatau ya yi. Jama'a, wannan tarihin ne Sardauna ya duba da ya tashi kafa jami'ar da tafi kowace a yankin Arewa, ya zo ya kafa ta a nan ƙasar Zazzau. Shine tarihin dalilin kafa Jami'ar Ahmadu Bello a garin nan. Sannan sai Allah ya zuba wa garin wata albarka. Duk wata makaranta da ake fama da ita a duniya muna da irinta a garin nan tun lokacin ana manya-manyan secondary school. Kaga dai a garin nan aka ɗauko kwalejin da kowane shugaban ƙasa da manyan mutanen ƙasan nan nan suka yi ta, nan suke alfahari. Aka ɗauko ta kacokam daga ƙasar Katsina aka dawo da ita garin nan, aka sa mata Barewa Kwaleji. Ina ma'anar Barewa Kwaleji? In baka san sirrin sa mata barewa ba, shine kirarin da Bahaushe yake cewa barewa ba te gudu ba, ɗan te rarrafe. Ma'ana Sarkin Zazzau Jatau ba ya yi karatu ba, ku 'ya'yan zage-zage ku ƙi karatu. Shine ma'anar barewa fa. Shine ma'anar barewa fa. Yawwa jama'a, mu gane. Don haka barewan nan da kake gani karin magana ce. Wai ba zai yiwu barewa te gudu ɗan te rarrafe ba. Shi ya yi karatu, to bai yiwa 'ya'yan zage-zage kuma su zauna jahilai. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Na ɗaya kenan. Na biyu, kawo wannan makarantar garin, sai Allah ya ƙara zuba wa makaranta albarkar da yake da can ba ta da ita. Sannan sake kewayawa a ƙarƙashin ƙasar Zakzak ɗin nan, tun a shekarun baya, shekaru 20 zuwa 30, an haɗa duk wata irin sakandare da ake da ita. Kun ga dai muna da technical a ina? A Soba. Wannan technical ɗin nan a Soba, Soba ƙasar Zazzau ce. Jama'a, in ba ku san Zazzau a yadda take ba, tun daga nan da nake magana Zazzau ce har cikin Abuja. Duk ƙasar Zazzau ce jama'a, duk ƙasar Zazzau ce. Nan in ka doka tun daga nan har sai ka shiga Faki ka gota, duk ƙasar Zazzau ce. Dan a karkaje an ce duk waɗannan da in ka kama nan hanya duk Abuja Zazzau ce jama'a. Shi yasa za ka ji Sarkin Zazzau na Suleja. To ya aka yi Sarkin Zazzau na Suleja? Danginmu ne suka koma can. Nan kuma wani tarihi ne, sai ran da aka shigo shafin shi. Ina fata an gane. To, idan kun gane wannan da kyau jama'a, sai ku gane ashe Allah ya albarkaci garin. Dubi tun a wancan lokaci muna da me? Muna da Commercial College. Duk wata secondary da ake nema. Dubi a wancan lokacin, in ka cire waɗannan makarantu na secondary, ɗaga zuwa sama, a nan ƙasar Zazzau akwai shahararriyar polytechnic, ita ce Kaduna Polytechnic. Kaduna ma Zazzau ce jama'a, yau Abuja ma ta zama Zazzau, balle Kaduna? Ina fata an gane. Ɗaya kenan. Sannan sake komawa, tun a lokacin muke da Advanced Teachers College, muna da ita ta Kafancan. Sannan kuma muna da ita a nan Zaria, wadda a yanzu ita ce waccan ta zama FCE ta nan Zaria, waccan kuma ta zama College of Education. Duk waɗannan makarantu ne waɗanda tsagwaron ilimi ne na koyi ka koyar ake koyarwa a cikinsu. Advanced Teachers College, ATC, da kuma College of Education, ma'ana waɗannan duk makarantu ne, cibiya ce ta ilimi. Har aka dawo yanzu Federal Government ko kuma Federal College of Education ko F menene? FCE, Federal College of Duk waɗannan makarantu jama'a sun tattaru a wannan ƙasa. To jama'a, wallahi yana daga cikin hikimar gudanar da wannan laccatawa. Kun dai ji kaɗan daga asalin wannan ƙasa jama'a. Ina fatan mun gane. Kaɗan daga cikin asali da tarihin me ya kafa wannan ƙasa, ya aka yi ƙasar nan ta yi albarka. To sai wani abin tsoro ya fara faruwa a wannan ƙasa tamu ta Zazzau. Wannan abin tsoro shine sai ya zama 'ya'yan da ake haihuwa garin nan sun fara ƙyamar ilimi jama'a. Sai ka ga 'ya'ya a ƙasar Zazzau, gari ya waye, sai ka ga mutum 60 a gidan suna, wai suna roƙo, wai sun zama maroƙa. Mutum 60 za ka gani samari waɗanda ba su wuce su je JSS 3 ko SS1 ko SS3 ba, wato ba su wuce makarantar sakandare ba. Sai ka ga yara guda 10 ubansu ya kwaso su, gwarazan samari, za a tafi gidan biki, wai yana koya musu sana'a. Wace sana'a? Roƙo. A nan ƙasar Zazzau jama'a. Jama'a, wannan sharri ne, wannan ba alkhairi ba ne. Da yawanci yaranmu suka fara jan baya game da harkar ilimi jama'a. Yau yaran da suke harkar gwangwan da bola, waɗanda suke taruwa a kudancin ƙasar nan jama'a, mafi yawanci 'yan nan ƙasar Zazzau ne. Jama'a, wannan ba alheri ba ne gare mu. Idan ka sake komawa wata nahiyar, sai ka dawo cikin gida, ka dubi irin ɗimbin yaranmu da suke ƙin makarantun nan da Allah ya kawo mana garin nan, da malaman nan da ilimin nan, sai su koma kawai abin da yake sha'awa a sai mai mota ya rinka ainihin gari kasuwa, ko kuma ya rinka Sabon Gari Zaria, ko kuma ya zama kwandasta yana riƙe bodi, yana riƙe ƙofar mota. Jama'a, wannan ba zai kai mu ga gaci ba. Don kamar yadda na ce, duk abin da za ka zo ka jaraba a garin nan, ka jaraba shi ka gani. Ba baki ne maka ba, kuma ba wani waliyi da ya baki, amma za ka ga abin ya ƙi tafiya irin tafiyar da ike a wani gari. Yanzu kowa dai ya san in aka ce Baga can ta jihar Borno, to harkar kifi ta karɓe su, harkar kifi ta karɓe su. Amma ai mu ma muna da koguna. Kogin nan na Kaduna babban kogi ne. Yau me yasa ba a so a samu kifi? Mu kuma ba nan ne rabonmu yake ba. In ka dubi ƙasar Zazzau, kewaye take da wuraren noma birjik, amma har yau ba mu shahara akan harkar noma ba. In ka dubi kasuwanni muke da su barka-barka tun daga Zaria har Kaduna, amma har yau ba mu shahara da harkar kasuwanci ba. Amma wallahi duk wani ɗan boko jama'a, kowaye ban rage ba, ya yi sha'awa ko kuma yana sha'awar ya yi jami'ar Ahmadu Bello. Haka magana take wannan, halaftu yaminan ghaira zi masnawiyatin wala ilma illa husna dhannin bi sahibi. Wannan magana haka take, babu wata tantama. Duk wani ɗan boko wanda ba jami'ar Ahmadu Bello ya ba, to ya yi burin da nan ya yi. Duk wani ƙaramin ɗan boko da ke tasowa, burin shi shine ya yi jami'ar Ahmadu Bello. Ka kewaye duk laccarorin Najeriya, ban rage maka ko ƙwaya ɗaya ba, za ka same shi da burin ko da lacca a gayyace shi ya zo ya yi a ABU ta wuni ɗaya ya koma ya tafi.
In kuwa da za a ce professor ka dawo ABU, zai ce maraba lale da wannan offer. Jama'a, duk wannan albarkar ya dace yanzu mu watsar da ita jama'a, mu zama 'yan gwangwan bola, mu zama maroƙa, mu zama kawai abin da muke riƙe talbodi na mota. Jama'a, ku karanta farkon Suratul Baqara, ku ji gwagwarmayar da aka yi da Iblis akan yawa Annabi Adamu sujuda yaki. Ƙarshe wannan gwagwarmayar da aka yi ta, Iblis ya ƙi ba da kai. Mala'iku kuma su kuma suka tado da shawara da suke ganin cewa bai kamata a halicci Adamu ba, saboda in an halicci Adamu akwai yiwuwar zai zo ya yi kisan kai, ya yi barna, ya yi fasadi a bayan ƙasa shi da 'ya'yan shi. Mala'iku ba suna faɗin haka ba ne don hassada, suna faɗin haka ne saboda an taɓa yin wata halitta kafin Annabi Adamu, sunanta aljanu. Sun zo sun yi kisan kai, sun yi barna a bayan ƙasa. Don haka da aka kwaranye su a duniya, aka kore su, aka kashe na kashewa, aka ce kuma za a sake yin wata halitta, sai suka ce, ya Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Allah, kuma za ka sake kwatawa, ka sake yin wata halittar da za ta barna da zub da jini? Ga mu muna tasbihi, muna haɗa da gode maka, muna girmama ka. Ya Allah, me kake buƙata da wannan halitta? Barna za ta yi kawai. Wallahi ba hasada ba ce. Tun malaman tafsiri suka ce ba hasada ba ce, don hasada ciwo ne, ciwo ne daga cikin cututtuka na saɓan Allah da ke zuci. To mala'iku sun tsarkaku daga haka, amma suna ganin abin da ya faru ne yasa suka fahimci fa za ta sake faruwa. Amma me ya biyo baya? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to shi dai ya gama zartar da shawara, don haka sai ya halicci Adamu. Inni a'lamu ma la ta'lam, na san abin da ba ku sani ba. To me biyo baya? An halicci Adam, an gwada ilimin Adam da ilimin mala'iku. Ilimin mala'iku sai ya zama cikin cokali ne, ɗan hikkon Nana, in an gwada shi da ilimin da Allah ya baiwa Annabi Adam. Wannan aya da Adamu, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Adamu al-asma'a, sunaye duka. Ka je ka samu wani malami wanda ya ƙware a field na education, wanda kuma yake musulmi ne, kuma yana comparative in his scientific methodology, wanda a cikin binciken shi yana haɗa karatun shi na boko da na musulunci. Ka je ka ga zai ce maka, this is the origin of all sciences. Dukkan ilmomi gaba ɗaya kun ji farkonsu. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adamu ilmomi gaba ɗaya, sunaye gaba ɗaya. Dukkan ilimi yana fara daga suna ne jama'a. Ka duba da kyau ka gani. Don haka 'yan firamare da 'yan islamiyya da suna ake fara musu. Sai a ce this is a boy, this is a girl, this is a man, this is a woman. Mr. Salami is a man, Mrs. Salami is a woman. Ba da haka ake fara 'yan boko 'yan ƙanana da me ake fara musu? Da sunaye. 'Yan islamiyya 'yan ƙanana da me ake fara musu? Haza bari, hazihi biba, bari wa biba. Kaga da me ake farawa? Da sunaye. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Wannan shine asalin ilimi. Don haka sai zama duk wani ilimi ana farawa da definition ne. In aka ce maka biological sciences, sai ka ce me biological sciences, sai a fassara maka physiology, engineering, medicine, pharmacy, Islamic studies, Arabic, duk sai a fassara maka menene. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Dukkan sunaye Allah ya sanar da Annabi Adam. Kuma karanta malaman tafsiri, karanta Imam al-Qurtubi da Ibnu Kathirin, me suka ce? Suka ce banda sunayen sai da Allah ya sanar da Adamu ziyadatan alaiha. Shine Adam ya san kaza, sannan ya san amfanin wannan abun. Kaga in ka san kaza, ka san amfanin shi, shi zai sa ka ɗauko wannan ka haɗa da kaza, shi zai baka wani abu ko? To da haka ake kirkire-kirkire ai. Yanzu wannan microphone ne, wannan amplifier.
In ka san meye wannan, ka san amfanin shi, ka san meye wancan, meye amfanin shi, sai ka gane ashe in an haɗa su shine za su fitar da wani sakamako wanda zai biya buƙata. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka wannan shine asalin yadda ilimi ya zo mana mu 'ya'yan Adamu, jama'a. To da wannan daraja da Allah ya ce ya sanar da Adamu sunayen abubuwa duka, sannan sai ce thumma aradahum ala almala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqina. Sai Allah ya ce, to mala'iku, tunda kun nuna kuna da ilimi, ku professors ne, kun kware, ku 'yan mazan jiya ne, kuna da experience, har kuka gane cewa Adam in ya zo duniya barna zai yi da kisan kai, to ga sunayen abubuwan nan, ku farfaɗe su. Sai Allah ya tattaro duk abin da Annabi Adam ya sani, sai nuna mala'iku, ya ce to ku bani labarin waɗannan abubuwa, ku yi bayani a kansu, ku yi mana karatu, ku yi tafsiri da fashin baki a kai. Mala'iku me suka ce? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, yo ai ba mu da ilimi dama sai abin da ka sanar da mu, mu ko wannan ilimin ba kai mana karatun shi ba, don haka ba mu sani ba. Yanzu kun ga sun fara bayyana gazawa ko? Gazawa akan me? Akan sanin abin da Adamu ya sani, su kuma sun ce ba su sani ba. Dan me? Dan Allah bai sanar da su ba. Adamu fa wa allama Adam al-asma, Allah ya sanar da shi. Yanzu nan Adamu ya samu daraja sama da mala'iku ko bai samu ba? Ya samu. Don haka karanta sharhin Aqidatu Tahawiyya, babban malami Ibnu Abil Izzi al-Hanafi ya ce ingantacciyar magana a wurin malamai masana suka ce idan ɗan Adam ya yi ilimi, ya karantu, ya san Allah, ya yi aiki da ilimin nan da ya sani daidai yadda ake buƙata ba tare da ya yi gangancin saɓawa Allah ba, to darajar shi za ta fi daraja ainihin mala'ika. Me yasa? Ya ce saboda shi ɗan Adam an yo shi zai iya saɓo, zai iya kyautatawa. To amma har ya gyaru, gyaruwar da ta sa har baya saba ma Allah, to wannan ya kai matuƙa wajen samun ɗaukaka, ɗaukakar da yake mala'ika shi kan dama haka aka yi shi, an yi shi akan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Jama'a, idan kun fahimci wannan da kyau, wannan magana me take nunawa? Tana nuna cewa Annabi Adamu ya samu ɗaukaka saboda ilimin da Allah ya sanar da shi wanda bai sanarwa mala'iku ba ko? To wannan gaskiya ya gama wargaje mana duk wani bayani, ya gama fito mana da fashin baki da bayanai dalla-dalla akan cewa ashe Adamu ya samu ɗaukaka ne akan waɗannan mala'iku ta hanyar ilimi ko? To ɗan Adam in yana son ya samu ɗaukaka akan halittun Allah gaba ɗaya, shi ma ta ilimi zai yi. Don haka jama'a, kafin mu tafi da nisa, kada wanda ya sake da ilimi. Ka dubi Adamu, hadisi ya bayyana cikin Sahihul Bukhari ya ce inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. Allah halicci Adamu ne a yadda yake. Yaya Adamu yake? Tsawon shi kamu 60, faɗin ƙirjin shi kamu 40. Ma'ana Adamu kaɗai in ya zauna nan gaba ɗaya, in ya zaman faɗi wurin nan ya mai kaɗan. Kamu 60 fa jama'a, ba wata falwaya da ta kai tsawon shi. Faɗi kuma kamu 40. Me kamu? Shine daga gwiwar hannunka zuwa ƙarshen yatsanka, ka auna haka 40, ƙirji kenan, tsawo kuma 60. Ma'ana Adamu ba ɗan jariri aka halicce shi ya girma kamar mu ba. Don haka ya ce khalaqa Adama ala suratihi, yadda yake haka Allah ya yi shi, ba girma ya yi ba. Da wannan girman kuma ya koyi ilimin can da Allah ya koyar da shi. Kun gane abin da nake so in ce? Don haka komai girman ka baka kai Adamu ba. Eh, yanzu akwai wanda ya kai kamu 60 nan cikin mu jama'a? Ba wanda ya kai kamu 10 fa. Duk wanda ya kai kamu 10 nan, ƙarshen ta gan shi gudu za a fara yi. Ko 'yan Senegal ɗin nan, ko shugaban Senegal ɗin nan sharɓeɓe malam, bai kai kamu 10 ba. In ka kai kamu 10 jama'a, sai a rinka tunanin wannan ragowa Adawa ne ko Samudawa. Ina fatan mun gane. Ashe in kun gane wannan jama'a, Wane dalili kake da shi da za ka ce kai ka tsufa tsufan da ba za ka iya karatu ba? Jama'a, wane dalili kike da shi cewa ke kin tsufa tsufan da ba za a koya miki karatu ba? To jama'a, duk wannan maganar da na yi, kar fa ku manta har yanzu ban shiga cikin asalin wa'azin da nake so ba. Na yi sharhi ne a kan taken wa'azin da na sa wa suna ilimi rayuwar ɗan adam. Yanzu ne zan fara wa'azin. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jama'a, wannan wa'azi da muka ce mun sa wa ilimi rayuwar ɗan adam, wato mun fahimci cewa gaskiyar lamari in ɗan adam yana son ya yi rayuwa, rayuwa ingantacciya, to sai ya yi ilimi. Domin ba ɗan adam ba, in ka ɗauko ɗan adam a wajen daraja shi yake ƙololuwa, a wajen ƙasƙanci kuma halittar da tafi kowace ƙasƙanci ita ce kare. Duk ƙabilu ba ƙabilun da za ka ga kare yana da wata martaba a wurinsu. Duk ƙabilar da aka tashi zagi, ka juya ko da wanne yare, in mutum ya ɓata maka rai ka ce mai kare. Kun ga dai ban jin Yarabanci. Don kai Bayarabe ne, wani ɗan uwanka Bayarabe ya ɓata maka rai, juya da Yarabanci ka ce mai kare, ka gan bai kai ka caji ofis ba. Hakan kai Inyamuri ne. Da Hausa ko dama in aka ce wa mutum kare, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare. To balle da Larabci a ce ya kalb ta dija. Yanzu kaga Balarabe yana rawa da wannan kallabin nashi, malam, yana neman ya watsar da shi a dambe. Kare ya fi kowa ƙasƙanci daga cikin misalan da ake bugawa na cikin dabbobi ko kuma halittar da Allah ya yi. Amma duk da ƙasƙancin nan na kare, nassin Ƙur'ani da sunna suka tabbatar da cewa in aka koyar da shi ilimin farauta, in aka yi bismillahi aka sake shi, aka je aka samu ya kashe dabbar farauta ta mutu ruris, yana jiran mai gidan shi ya zo, in aka ɗauka sai a feɗe a ci. Me yasa? Saboda malam kare ne ya kashe. Shehu kare. Shi ma ya zama shehi, za a ci yankan shi. Ya zama shehi, shi ma za a ci yankan shi. Amma fa ku duba karen nan fa, shine aka ce in ya tsoma bakin shi a ruwa, ruwan ya ɓaci. Ba ruwan ba ma, bokitin ma sai an wanke shi so bakwai. Ba bakwan ba ma, sai an sa ƙasa a wankin farko. Ba wata dabba duk duniya da aka faɗi wannan hukuncin a kanta, ko alade. Kare jama'a, in ya sa baki a cikin bokiti ya sha ruwa ko wani ƙoƙo ko kwano, na farko ruwan ya zama najasa, na biyu dole a zubar da shi, a ɗibi ƙasa a zuba a wanke so bakwai. Amma fa kuma ka ji fa shari'a ta ce, amma in aka koyar da shi ilimi game da farauta, aka sake shi, bismillahi ya tafi, ya je kamo wannan naman farauta da wannan bakin nashi fa da aka ce in ya taɓa, ku ji fa, sai an wanke so bakwai. Amma a nan wurin farauta ba a ce sai ka reɗe ba, sai ka feɗe abinka ka ci har da inda ya taɓa ɗin, tun da shi malami ne. Kun ga kare ya samu daraja da me? Da ilimi. Jama'a, kar ku zauna da jahilci. Duk wanda ya zauna da jahilci, gaskiya ya wulaƙanta asalin shi, kuma ya wulaƙanta martabar da Allah ya mishi. Allah ya ce, "Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat." Ka duba da kyau ka gani, ɗan adam ne kawai Allah ya mai wannan karamar. Dubi biri, a daji yake girma, amma baka taɓa ganin biri, duk da wayan shi da hikimar shi da kamar shi da mutum, baka taɓa ganin shi ya tsinko ɗan itace zai ci ya je ya wanke ba. Kun san dalili? Jahili ne. Shine kawai dalili. Jahili ne kawai. Don haka da bacteria da duk ko menene haka zai ɗibo, yana ɗibowa sai ya ci. Amma fa ya kama da mutum, kuma yana da wayau da hikima, amma duk da haka saboda jahilcin shi haka yake rayuwa irin ta dabbobi, duk da kamar shi da mutum. To jama'a, abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan laccatawa ina son tsara ta ne, lacca ce wadda kamar yadda na ce gobe ma ina gayyata ku insha Allahu ku zo wannan lacca. Abin da zan fi ba da ƙarfi a yau shine game da tarihin ilimi, kamar yadda ka ji na yi tarihin ilimi a asalin shi tsakanin mu 'ya'yan Adamu da tarihinmu game da ilimi, tsakanin mu ƙasar Zazzau da tarihinmu da ilimi. To ina son kuma in kawo mana yadda tarihin ilimi ya fara a Musulunci. Abin da zan ba da ƙarfi kenan a yau.
Dangane da matsalar tarihi. Sannan kuma idan da lokaci, da izinin Allah, zan ba da ƙarfi game da wani abu da ake kira gishiri a cikin ilimi. Shi ilimi ana ce mai gishirin zaman duniya ko? Amma ni kuma ina cewa gishirin zaman duniya, farfesun zaman lahira. Ilimi kenan. In kana son ka ci farfesun lahira, to ka yi ilimi. In ba haka ko ba za ka ci zaƙumiya. Zaƙumiya kai ko da Hausa ka ce zaƙum, ka san ba za ta yi daɗi ba. To ƙaya ce zaƙum. Ina fata an gane. Na ɗaya kenan. To ni abin da nake gani, ilimi ba zai taɓa samun haske da albarka ba sai an barbaɗa mai wannan gishirin, shine mai ladabi. Abin da ya sa jama'a, na lura da cewa da yawanci yanzu an samu ƙaranci game da ladabi a ilimi. In na ce ladabi game da ilimi, wato ina fara daga kan malaman da kansu. Malaman da kansu ba sa girmama ilimin, ba sa girmama martabar ilimin, ba sa girmama martabar da Allah ya yi musu. Allah da kanshi yana girmama malamai jama'a. Mala'iku da kansu suna girmama malamai. Kai ba malami ba, ɗan islamiyya in ya fito zai tafi islamiyya, mala'iku Allah ke aje mishi dama da hagu su ne mishi fareti kamar yadda ake shugaban ƙasa. Ilimi na da daraja ko bai da daraja? Yana da daraja. To an samu wasu daga cikin malamai ba sa ladabi game da ilimi. To sannan sai aka dawo kuma wannan rashin ladabin sai ya haifar da samar da ɗalibai marasa girmama ilimi. Sannan sai aka samar da al'umma marasa girmama ilimi. Misali jama'a, ni ɗin nan da kuka ganni, na tashi na ga gidan mahaifiyata, wato gidansu gidan malamai ne, sunan gidan ma kenan gidan malamai. Tun ina ƙarami sai na ga in an kai mu, duk wanda zai wuce sai ga tun daga nesa ya cire takalmin shi, sai a ce saboda an kusa gidan malamai. To ni tun na ƙarami ina mamaki, shin shi wai ba a wuce wannan layin na ƙofar gidan malamai da takalmi? Shin takalmin ne ba zai tafi ba ko me alaƙa sai an cire takalmin? Sai ga kilomita 1 kafin a taho sai a durƙusa sai a cire takalmi. In aka zo kuma malamai suna zaune suna karatu, sai a ɗibi kadada, wato kunya kamar 10, sai a je a zube, sannan a sake ruku'u da kai a yi gaisuwa. Wannan wai duk ana yi ne don me? Girmama ilimi da malamai. Aka tashi aka yi wa'azi, aka ce akwai kurakurai a wannan fagen. To da in aka zo gyaran kuskure jama'a, kun san gyaran kuskure ya fi yin daidai tun farko wahala. Ka duba da kyau, in har tela ya kuskuren ɗinka maka rigar sallah, to wallahi ka ba wanda ya dace da ita, kai ka siyo yadi. Dan in aka je gyaranta to za a samu matsala. Matsalar farko da za a samu shine ba za ka ci idi da ita ba, dan bai da lokacin gyaranta, yanzu sababbi yake ɗinkawa. Kaga kuskure ya faru. Hannu ne ya maka yawa, eh to ƙarshen tan aka je ragewa kuma zai yi kaɗan. Duk sanda kuskure ya faru in aka zo gyaran shi to a taka tsantsan ake yi, in ba haka ba. Ku duba da kyau jama'a, likitoci akan ce sukan yi aiki wani lokacin wai sai su manta da almakashi ko reza a cikin mutum ko? To ciro wannan almakashin fa ya fi aikin wahala tun farko. Ku duba da kyau ku gani. Kuskure ne ya faru. Iyaye da kakanni suna son darajar ilimi, suna girmamawa. Daidai ne wannan magana a jumlance. Amma kuma wajen girmama ilimin sai suka zaƙe. Zaƙe wannan kuma ta samo asali ne saboda al'adunsu da kuma abubuwan da malaman bid'a suke karanta musu. Misali, a ƙasar nan akwai littafi wanda ake karantawa mai suna Ta'alimul Muta'allimi. Wannan littafi akwai alheri mai yawa a ciki, akwai kuma kurakurai masu yawa a ciki. Daga cikin waɗannan kurakuran shine an ɗauki malami an kai shi martabar da bai kai ba. Sannan ta wani wurin kuma an rugurguza malami gaba ɗaya daga ainihin martabar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi. Sakamakon wannan sai mutanenmu suka tashi suna girmama malamai ba irin yadda ake so ba. Misali, a Muciya akwai wani ɗan tsubbu ne, ba malamin tsubbu ba, ba malamin tsubbu duk duniya jama'a. Malami malami, ɗan tsubbu ɗan tsubbu ba sa haɗuwa. Wannan arne wannan musulmi ba sa haɗuwa. Ya kamata a kiyaye. Wani ɗan tsubbu ne a Muciya Wata rana sai wata mafaɗaciyar mace a nan Muciya sai ta je ta daki ɗan shi. Da ta daki ɗan shi, malam da ya fito ya fara barazana, yana cewa, "Laraba, Laraba, ni kika daki ɗana? La ilaha illallah, kin shiga uku Laraba. Oh, Laraba, kin kaɗe." A a a a a. Wato da ya rinka cika baki, kai ka ce shine rabbu samawati wal ardi basair. Walla malam, masifafiya ce matar. In tana masifa malam, wani lokacin sai kaga kamar za ta tsage. Amma wallahi da ya rikita ta da irin wannan cika bakin malam, sai ta je ta ɗibo mata malam, suka zo suka zube a zauren shi. Ana ta tuba, shi kuma yana ta kaɗa ƙafa malam, ya maki ɗaga kai ya kalle su tukun. To yanzu kun ga misali, yanzu wannan wato an kai shi wata martaba ne wadda har ya zan ana tsoron in fa malam ya ɗauko allon ƙarfen nan, to Laraba tarihinta ya wuce, ta zama Alhamis. Na fata an gane. Ka gani? To kun ga wannan an kai su wata martaba ce wadda ba su kai ba. To da aka zo kuma sai ba a gyara abin ko kuma ba a hankali ba, sai aka zubar da darajarsu, aka ce ba su da wata daraja. Don haka sai ka ga wani wanda yake ɗan tsako ne wanda bai kai martabar ɗan tsakon agir ba ma, sai ga yana wulaƙanta babban malami. Wanda abin da muka gani daga malaman farko jama'a, ko da malami daga cikin malamai yana da saɓani da su, to ba sa wulaƙanta shi in dai har malami ne. Sai su ce me? Sai su ce saboda sanin darajar ilimi. Amma yanzu jama'a, malam wane in ya ɓata maka rai a matsala ta mustahabbi, to kawai banza bazara kake kallon shi. Da za ka gan shi kawai kana gani sai ka ce, "A Amadu." Wai kawai Amadu za ka ce mai, wai me yasa? Wai ya ɓata maka rai a wata matsala ne daga cikin matsaloli wadda ya karantar. Saboda haka martaba shi bata kai ma ka ce malam wane ba. Jama'a, wannan kuskure ne. To don haka na ɗauko mana wani hadisi daga cikin ainihin wasu manya-manyan hadisai wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito mana a cikin wannan littafi nashi mai albarka. Nake son mu ji tarihin ilimi jama'a, kuma mu ji irin ladabi game da ainihin ilimi, sannan mu gane cewa wannan ilimi ashe suna tafa ne tare da ladabi. Jama'a, mu musulmi a wurinmu in muka ce ilimi, ba wai muna nufin ilimin Muhammadiyya kaɗai ba, banda ilimin boko. A'a, mu a wurinmu ma babu wani abu da ake kira ilimin boko. A wurinmu duk ilimi ilimi ne. Misali, da Islamic studies, da ainihin karatun Arabiya, da karatun law, da karatun science, da social sciences, da karatun art, accounting za ka je ka karanta ko business, local government studies za ka je kai ko secretariat studies, za ka je kai engineering. Mun ce ilimi, muna nufin ilimi duk ɗaya ne. Karatun musulunci da ake cewa na Muhammadiyya za ka girmama shi. Physics, da abin da ake cewa boko ba. Saboda ilimi ne aka kawo wa Bahaushe a lokacin da bai yarda sai ce kalmar boko. Boko da Hausa ma'anar banza. Ma'anar kalmar boko da Hausa ita ce banza. Karatu da Nasara ya zo da shi, karatun boko, wai karatun banza. Wannan kalmar ta ne mana zafi ba don komai ba, saboda ilimi ne daga cikin ilmomi aka wulaƙanta, ake zage shi. Wanda abin takaici, har yau wannan zagin da Bahaushe ke wa wannan nau'in na ilimi yana tasiri a cikin 'ya'yan Hausawa da yawa. Sai ku zo gaisawa da mutum sai ce maka, "Ya boko, ya boko?" Wai abin da kake ma banza ne, don haka ya boko. Ina fata an gane. Jama'a, wannan kuskure ne. Karatu a musulunci duk ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabban shi da ya karantar an samu likitoci, an samu masu ilimi na haɗa magunguna. A cikin sahabban shi da ya Harsuna. An samu ƙwararru game da harka ta gudanarwa ta mulki. An samu ƙwararru game da ilimi na ƙididdiga da ƙididdiga, wato statistics, irin su sahabi Abu Dharr al-Ghifari da irin su Ammar. Waɗannan ƙwararru ne a fage na statistics. Akwai waɗanda suke ƙwararru ne game da ilmomi na fiƙihu, kamar suwa? Kamar su Mu'adh bin Jabal. Akwai malaman hadisi kamar su Abu Huraira. Akwai alarammomi kamar su Usmanu da Aliyu. Akwai waɗanda suka goge game da ilimi na da'awa da wa'azi kamar su Abubakar mai Siddiq. Duk waɗannan fannoni ne na ilmomi, jama'a. Amma sai aka waye gari, abin da ya faru, mun bai wa kakanninmu uzuri da suka kyamaci wancan karatu. Uzurin da muka ba su shi, Bature ya taho tare da addinin Kiristanci, ya zo kuma ya rusa gwamnatin Musulunci, ya kawo Kiristanci. To sakamakon haka, duk alherin da Bature ya zo da shi, kakanninmu za su kyamace shi. Ai kuma suna da gaskiyar wannan. Ba don komai ba, akwai malamin da ya rasu a Madina ya kuma shekara 8. Malamin hadisi ne, ya ce a gaban shi Turawan Faransa suka kashe uban shi saboda ya ƙi ba su goyon baya da haɗin kai. Ya ce sakamakon haka da ya girma ya tashi da ƙiyayyar Turawa, ƙiyayya ta ƙarshe, da ƙiyayyar yarensu da ƙiyayyar ilimin da suka zo da shi. Har ma sai ya tambaye kai, ka iya Turanci? In ka ce, sai ce inna lillahi, inna lillahi, sai ga yana rufe ido kamar zai suma. Kyamar ta kai kyama, saboda yaro ɗan shekara 7 a gaban shi a danna uban shi, malami masanin Qur'ani da hadisi. Anya zai so waɗannan irin mutanen har abada? Ko magani ne suka zo ba zai ƙaunata ba don komai ba, saboda sun saka ƙiyayya a zuciyar shi. Da haka kakanninmu da suka kyamaci wannan karatun a lokacin, mun ba su uzuri, amma bai kamata a ci gaba da kyamar wannan ilimin ba a yanzu. Ba don komai ba, don me? Gaskiya ta bayyana. Mun gane cewa ashe wannan ilimin ma da su suka zo da shi suke tabajjuji da shi, ashe ma ba su ne suka ƙirƙiro shi ba. Ashe su developers ne kawai, wato sun haɓaka ilimin, sun kawo gudunmawa ne a ilimi. Ashe idan mun gane haka, jama'a, sai mu tambaya, to wannan ilimin daga suwaye? Wannan ilimin daga gare mu ne. Jama'a, kafin Ƙur'ani da hadisi babu waɗannan ilmomin da Bature ke alfahari da su. Duk waɗannan ilmomi a Ƙur'ani da hadisi aka samu su. Idan kun gane wannan, ashe jama'a ba ku da dalilin da za ku ce ‘ya'yanku ba za su je su karanta pharmacy ba, wai dan asalin karatun daga Bature. Ba ku da dalili. Ba ku da dalilin da za ku ce ‘ya'yanku ba za su je su karanta English language ba, wai dan yaren Bature. Ba ku da dalilin da za ku ce ‘ya'yanku ba za su karanta aikin law ba, civil ne, commercial ne, a'a shari'a ne, a'a combine ne. Ba ku da dalili akan haka. Allahumma sai dalili na jahilci. Waɗancan iyayenmu da kakanninmu ba ma zargin su da jahilci, sai dai muna cewa suna da uzuri na ƙiyayya saboda halin da abin ya zo musu. Amma mu a yanzu wannan tunanin da wannan halin ya kau gare mu. Don haka jama'a, kada wanda ya sake bai sa ɗan shi ya yi.